Shugaban ƙasar Nijar ya ƙara jaddada matsayinsa dangane da matsalar tsaron da ake fama da ita a yankin Sahel. Jaridar ta ce Muhammad Bazoum a taron zaman lafiya na birnin Dakar ya ce ƙasar Mali ba ta da tashar tsaro ko guda akan iyakarta da Nijar, lamarin da ya sa 'yan ta'adda ke ƙetaro iyaka domin tafkata asa, kamar yadda a makon jiya suka kai farmaki a wasu ƙauyukan Nijar uku. Saboda haka mataki mafi a'ala a yau shine gwamnatin Mali ta sake kama yankunan da suka kubce mata, sannan ta haɗa kai da ƙasashen Nijar da Burkina Faso, kamar yadda waɗannan ƙasashe suka haɗa kansu su biyu, a cewar shugaban ƙasar Nijar. Jaridar L'Eclosion na cewa Jamhuriyar Nijar da Libya sun rattaba hannu a kan wata yarjejeniyar inganta harkokin cirani da nufin kawo ƙarshen matsalolin da al'ummomin ƙasashen biyu ke fuskanta a wannan fanni. Jaridar ta ce ta hanyar wannan yarjejeniya hukumomin Nijar da Libya na hangen kyautata yanayin shige da fice a tsakanin ƙasashen biyu, ta yadda za a kawo ƙarshen zuwa cirani ta barauniyar hanya wanda ke tattare da ɗimbin haɗura, yayin da ta wani ɓangare matakin zai ba da damar musayar ma'aikata a tsakaninsu. Jaridar La Roue de l'Histoire na cewa ana fuskantar jan kafa wajen buɗe rajistar sabbin ɗalibai a jami'ar Abdou Moumouni Dioffo ta Yamai, inda watanni sama da uku bayan fara karatun shekarar 2021 da 2022 ɗimbin yara ke cikin halin rashin tabbas saboda jinkirin da ke tattare da shirin buɗe kakar rajistar ɗaliban da ke sha'awar shiga jami'ar ta Yamai bayan da suka ci jarabawar kammala makarantun share fagen shiga jami'a. Jaridar Le Sahel na cewa tawagogi daga jihohi takwas na Nijar sun kwatse a birnin Difa domin halartar hidimomin tunawa da ranar da Nijar ta zama jamhuriya, wato 18 ga watan Disamba. Tuni aka kammala komai na tsara wannan biki da ake yi wa lakabi da Difangla, a cewar mambobin kwamitin da ke da alhakin tsare-tsare. Jaridar ta ce albarkacin wannan biki karo na 63, babban birnin na yankin Mangari ya shakawa da nufin saka walwala a zuciyoyin bakin da suka zo wannan haɗuwa ta sada zumunta a tsakanin 'yan Nijar. Sule.